Huɗubar tana magana akan daga wasiyar masu hikima magabata. Idan mutum zai kalli maganganun ya auna su, zai fa'idantu da abubuwa da yawa. Idan hankalinka ya tafi wani gu kuma ba za ma ka iya gane me ake nufi ba. Domin dama daga maganganun masu hikima ne aka ɗebo aka tattara huɗubar. Amma dukkansu lura suke da wa'azantar da mutane da kulawa da yadda sha'anin duniya yake tafiya, hususan a irin wannan zamani da al'amura suka zamanto gasu gasu nan. Abubuwan halaka sun yi wa mutane yawa, hanyoyin da ake bi kuma na rayuwa da yawa daga cikinsu akwai matsaloli na zunubai da kauce matsarin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, da ƙarya ita tafi yawa, gaskiya kuma ta yi kaɗan, nagartattun bayan Allah sun yi kaɗan, fajirai su suke yawa, abubuwa dai ga su nan. Saboda haka daga cikin maganganun masu hikima na abin da suka hanga, su daga cikin sahabbai suke yi ma na bayansu ishara zuwa ga wannan duniyar da kuma abin da duniyar take nema ya zama ƙarshe. Hudubar ta fara da gode ma Allah, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya dasa bishiyar hikima a cikin zukatan magabata, sannan suka raira suka tsinka daga wannan wasayar waɗanda suka zamanto bayin Allah nagartattu da kuma abin da takarda ta rubuta littattafai suka bari. Muna gode ma Allah Ubangijinmu godiya mai yawa, godiya mai tsarki mai albarka. Muna masu sakankan cewa gode ma Allah ita ce matuƙar gaya wadda masu godiya ba za su iya kaiwa iyakacinta ba mu shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Babu harsuna ko tunani da za su iya kaiwa matuƙa zuwa mu gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala, sai dai ka yi iya bakin abin da za ka yi. Ni'imomin Allah da suke kewaye da kai ba ka iya godiyarka ta zamanto sakamako akan ni'imomin da aka yi. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya, wanda ba shi da abokin tarayya, shaidawar da za ta barrantar da mu ko ƙudurtawar mu ciki daga shirka da munafurci. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, wanda da shi ne aka keta cikin dare aka yi mi'raji zuwa samman nan guda bakwai masu rufi daban-daban. Tsira da aminci su tabbata ga wannan manzo tare da alayensa da kuma matayensa da sahabbansa waɗanda suka gaskata shi cikin biyayya gare shi da kuma nuna soyayya da shauƙi zuwa gare shi. Tsira da aminci da sallamawa gwargwadon abin da wasiyar magabata ta rubuta kan takaddi da kuma wa'azantar da rayuka da kuma aikawa da saƙonni iri daban-daban waɗanda suke shigewa cikin zukatan masu imani. Bayan haka ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, domin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala shine mafificin guzuri, musamman a ranar da za a haɗu da Allah, ranar da kowa zai gamu da shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ku nisanci fushin Ubangiji da dukkan abin da zai jawo muku fushin Allah a kawo kanku a cikin rayuwarku da kuma ayyukanku na gobe kiyama. Ku yi jifa da igiyar sabo daga cikin wuyanku, ku tuɓe ta ku zubar da ita. Ku rungumi ma Allah ɗa'a tabaraka wa ta'ala cikin dare da rana, cikin lokutanku. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, ku faɗi magana wacce take tabbatacciya, ku tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ni kuma zan kyautata ayyukanku, in ji Allah, zan gafarta muku zunubanku. Wanda duk ya mini da'a yayi wa manzona da'a, wannan ya rabauta rabo wanda yake mai girman gaske. Ya ku bayin Allah, wanda duk yake nufin jagoranci cikin wannan al'umma, to ya ɗaura ma kansa wandan haƙuri, domin babu shakka zai samu ƙalubale iri daban-daban. Al'umma ce wadda ba ta da aiki sai ƙalubalantan wadda yake mata jagoranci. Don haka duk wanda ya samu kansa cikin jagorancin wannan al'umma, to ya ɗaura ma kansa wandan haƙuri, ya sa mayafin yaƙini, ya tushe kunnensa daga maganganu munana da kuma abubuwa da za a yi ta faɗi da dai sauran ire-iren waɗannan abubuwa. Ya kuma ɗora ma kansa haƙuri Da irin hukunce-hukuncen Ubangiji ya yi biyayya a kansu, ya sama ma kansa yaƙini, ya bi wato ya bi Allah Tabaraka wa ta'ala, ya rabu da maganganun wannan al'umma, ya yi ikhlasi cikin abin da ya sa a gaba tsakaninsa da shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu Darda'i yake cewa ƙololuwar imani shine yin haƙuri da hukuncin Allah. Ƙololuwar yin imani wato shine yarda da ƙaddarar Ubangiji, abin da Allah ya ƙaddaro ka yarda da shi. Ƙololuwar imani ya ce shine ka yi ikhlasi ta hanyar tawakkuli da dogaro da Allah Tabaraka wa ta'ala. Ƙololuwar imani shine ka sallama ma Allah akan abin da shi Allah ɗin mabuwayi da ɗaukaka ya samar, ka miƙa wuya akan wannan. Duk wanda aka haramta masa irin waɗannan abubuwa, ya zama in ya rasa wani ne, in ma menene, bai da tawakkuli ga Allah, babu wannan shan zuciyarsa shine zamanto jagoransa. Saboda haka Abu Darda'i yake cewa idan ɗayan ku ya wayi gari, son zuciyarsa da aikinsa sukan haɗu a gabansa su zauna. Idan aikinsa da son zuciyarsa suka zamanto mai bin son zuciyarsa ne, to wuninsa ya zamanto mummunan wuni a wannan ranar, domin zai gama wuni ba tare da ya bi Allah ba, banda mummunan zatonsa ba abin da yake bi. Idan ɗayan ku ya wayi gari, son zuciyarsa da ayyukansa suka zamanto biyayya suke ga Allah Tabaraka wa ta'ala, to wannan wunin nasa ya zama wunin salihai. Ba za a taɓa jarraba wani bawa ba da bin son zuciyarsa, komai sai son zuciyarsa, komai sai abin da zuciyarsa ta sharɗanta masa, komai abin da ya ga dama yake aikatawa, face sai Allah ya ƙi shi ya kuma sa ƙiyayya a kansa. Ibnu Abi Laila yake cewa Abu Darda'i ya rubuta zuwa ga wani bawan Allah da ake kira Maslamatu bin Mukhallad al-Ansari, Allah ya masa rahama, yake cewa amincin Allah ya tabbata a gare ka. Bayan haka ka sani dukkan mutum bawa idan ya aikata aikin sabo na saba ma Allah, to Allah yana ƙinsa wannan mutumin. Idan Allah ya ƙi wannan mutumin, zai sanya ƙiyayyarsa a cikin zukatan bayin Allah, domin shi bawa bai da wata dangantaka tsakaninsa da Allah, bai da wata alaƙa tsakaninsa da Ubangiji, illa abin da bawan ya gabatar zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala na aiki mai kyau, shi yake gyara alaƙarsa da Ubangiji. Munanan ayyukansa kuma suna ɓata alaƙarsa ne da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ya ku taron musulmai, lallai ran kowace ɗan adam an halitta ta da son kuɗi. Babu shakka wanda ya zamanto nagartacce mai tsarziki a wajen shi Allah shi ne wanda dukiyarsa ta shagaltar da shi akan bin Allah da makomarsa yake ƙoƙarin gyarawa da dukiyarsa. Taɓaɓɓe kuma shi ne wanda dukiyarsa ta shagaltar da shi daga barin aiki kyakkyawa da kuma kafa gidajen ɓarna da sauran munanan abubuwa. Abu Darda'i yake cewa ina neman ka tsare ni ya Allah daga rarrabuwar zuciya. Aka tambayi Abu Darda'i aka ce menene rarrabuwar zuciya? Abu Darda'i yake cewa shi ne Allah ya saka maka duk abin da ka taɓa, duk inda kai dukiya ce take zuwa maka, kuma baka aikin Allah, baka da tunani da daddare, baka da tunani da rana, baka da tunani kowane lokaci, sai kawai ya za a yi a tara kuɗi. Ka gamu da rabuwar zuciya, ba ta tuna zuciyarka, ba ta tuno bin Allah, ba ta tuno kabarinka, ba ta tuna maka komai na dangane da makomarka. A duk abin da ka taɓa arziki ne, baka da tunanin komai sai tara dukiya. Yace yawan kuɗi da yawan dukiya yana raba halin ɗan adam, yana rarraba maka zuciya, sai ya raba ka, ba zai barka ka ambaci Allah ba, ba zai barka kai sallar jam'i ba, ba zai barka karanta alqur'ani ba, ba zai barka kai zikirin Allah ba, ba zai barka ka kyautata wa mutane ba. Sannan kuma bayan haka yana wajabta maka hisabin da zaka karɓa gaba ga Allah masanin gaibi. Yace dukiya ba komai ba ne illa abin da ka ci shine dukiyar, illa abin da ka sha shine dukiyar, illa abin da ka saka shine dukiyar. Kamar yadda Abu Darda'i yake faɗi, yana cewa mutane masu kuɗi sun ci, mu ma mun ci. Yace kuma sun sha, mu ma mun sha, sun saka kuma mu ma mun saka, sun hau kuma mu ma mun hau. Sannan suna da sauran kuɗinsu da suka ajiye, kuma suna kallon dukiyar kada ta ƙare.
Mu ma muna taya su kallon kada ta ƙare tare da su, amma hisabin su tana, hisabin dukiyar tana kansu, mu kuma Allah ya barrantar da mu daga hisabin dukiyarsu. Menene zai amfane ka wajen yawan tara dukiyar da kake ta tarawa da ba za ka iya cinye ta ba? Mamaki ka tara abin da ba za ka iya amfani da shi ba, ka gina abin da ba za ka zauna a cikinsa ba, kuma ka ɗeba ma kanka ga haɗama ga rowa. Idan an tambaye ka abin ciyarwa sai ka zamanto mai rowa, ka zamanto mai hanawa. In an baka ba za ka ba da ba, in an zubta ka ba za ka ciyar da haƙƙin Allah ba. Abu Darda'i yake cewa bone ya tabbata ga wanda ya tara ba zai ci ba, kuma kullum bakinsa yana buɗe yana kukan talauci kamar mahaukaci. Yana kallon abin da ke hannun mutane, duk wanda ya taso ya ɗan samu wani abu sai ya rinka ƙyashi yana hasada, baya son wani ya ƙaru sai shi kaɗai, baya ganin abin da ke hannun Allah Tabaraka wa ta'ala. Da zai samu dama zai iya sadar da darensa da wuninsa baya bacci. Kaito, inji Abu Darda'i, hisabin wannan zai yi wahala, hisabin wannan zai masa girma, yana da azaba mai raɗaɗi, ga dukiyar amma bata amfanar ba, kullum bakinsa a buɗe yake yana kukan talauci, kai ka ce mahaukaci ne. Da zai iya cinye dare, zai iya haɗa wancan daren da wancan akan tunanin tara abin duniya. Ya ku bayin Allah, kowane ɗaya yana tuna inda kakanninmu suka tafi, kowane ɗaya daga cikinmu yana iya tuna inda iyayenmu suka tafi, mazansu da matansu. Kowane ɗaya yana iya halarto da mutuwa a kansa. Kowane ɗayanmu yana tanadi ga ranar da zai koma wajen Allah. Rashid bin Sa'ad, Allah ya masa rahama, yana cewa wani mutum ya zo zuwa ga Abu Darda, sai yake ce ma Abu Darda, kai min wasiya. Abu Darda sai ya ce, tuna Allah da yawa lokacin da baka da shi, ka tuna Allah lokacin da baka da shi, ka tuna Allah lokacin da kake da shi, ka tuna Allah da yawa idan ka rasa, zai tuno ka a lokacin da baka da shi. Idan ka tuna mutuwa, ka saka kanka daga ciki, kai ne ɗaya daga cikinsu. Idan ranka tana kwaɗayin wani abun duniya da kake son sai ka tara, to ka yi tunani menene ƙarshen tarawar, kuma menene abin da zai biyo maka na sakamako a kansa. Mafi girman abin da zai amfane ka a bisa abin da za ka tarar a gobe kiyama, kuma dole ba makawa sai ka gamu da shi, mafi girman abin da zai amfane ka shine ka bautata ma Allah kamar kana ganinsa. Abu Darda'i yake cewa bauta ma Allah kamar kana ganinsa, ƙirga kanka daga cikin matattu, na hore ka na hane ka, kada ka zalunci wani don in yi ma addu'a za ta kama ka. Kuma ya ce ina sanar da kai abun kaɗan da zai iya amfanar da kai shi ne ya fi maka da mai yawan da zai shagaltar da kai daga barin Allah. Ya ce ka sani bin Allah baya lalacewa, duk tsawon shekarun da za a yi yana nan a gurin Allah ya ajiye. Ya ce kuma ka sani zunubi Allah baya manta shi, duk abin da kai na zunubi ka manta, amma Allah baya manta shi. Ka tuna ketawar ranaku da suke wucewa da kuma wucewar watanni da shekaru, wannan yana sanar da kai wata alama ce ta cewa rayuwarka tana ƙarewa kuma kwanakinka suna rushewa. Saboda haka Abu Darda yake cewa ya kai ɗan adam, taka ƙasa ka yi taƙama in kana so don girman kai, ka taka ƙasa ka yi yadda ka ga dama. Ya ce ɗan nan gaba kaɗan ita ƙasar ne za ta dawo ƙabarinka. Ya ce ya kai ɗan adam, ka fa sani kai karanka kai ne kwanakin rayuwarka. Don ranar da wani wuni ya tafi daga cikin kwanakin rayuwarka, to wani sashin jikinka ne ya tafi. Ya ce ya kai ɗan adam, ka sani ba za ka gushe ba kana cikin rusa kwanakinka kullum tun ranar da mahaifiyarka ta haife ka kwanakinka suke rushewa. Ka yi lura, ka saka hankali, ka yi tunani ga waɗanda jikkunansu yanzu sun lalace cikin ƙasa, rayukansu sun fita tun ba yau ba. Ka yawaita zuwa jana'iza safiya da maraice. Shuraihabil yake cewa Abu Darda, ya ce Abu Darda'i ya kasance idan ya ga janaza yakan ce ku yi gaggawa, sun riga mu ne muna bin su, ku tafi zuwa gare su, mu ɗin ma ba za a bar mu ba. Wa'azi ne mai isarwa.
Amma rafkana tarin jaye zukatan mutane. Mutuwa ta ishe ka wa'azi, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, haka Allah yake ɗauke mutane. Waɗanda suke da rai yanzu ba su tsira ba, za su tafi, kuma babu wani jinkiri da kake tsammanin wai za ka tsira. Duk wanda ya saka zuciyarsa cikin tuna mutuwa da makomarsa, to babu shakka duniya ba za ta dame shi ba, kuma ba zai yi farin ciki da yawan aikata aikin kirki da ya yi. Babu shakka kuma hasada da mugunta ba za ta tabbata cikin zuciyarsa ba saboda tuna makomarsa. Abu Darda'i yake cewa wanda duk ya yawaita tuna mutuwa, farin cikinsa zai yi kaɗan, hasadarsa kuma za ta yi kaɗan, ayyukansa na alheri ko za su yi yawa. Allah ya ji kan mutumin da yake yawanta tuna mutuwa, yake tuna waɗannan wa'azuzzuka da sauransu, yake tuba zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, yake neman gafara daga zunuban da yake aikatawa. Ya ku bayan Allah, ku tuba zuwa ga Allah daga kurakuran da muke aikatawa. Abu Darda'i yake cewa ɗan adam yana son ai ta bashi kuɗi, Allah kuma ya ƙi, ba zai bayar ba sai abin da ya nufin zai bayar. Yana cewa fa'ida ta ko riba ta, Abu Darda'i ya ce a gaya ma tsoron Allah ka shi ne fa'idar ka kuma shi ne ribar ka a rayuwa. Ya kai mumini, muna da buƙata matuƙa zuwa ga wasiyar ire-iren waɗannan bayan Allah a irin wannan zamani, wasiyar da take taɓa zukata, wasiyar da take taɓa ɗabi'u, wasiyar da take tabbatar da zukata akan addini. Qur'ani yana cewa waɗanda suka zo bayan su suna cewa ya Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu ƴan uwanmu da suka rigaye mu cikin imani suka mutu. Kada ka sanya a cikin zukatanmu wato gillu akan waɗanda suka yi imani. Ya Allah ka ji tausayin mu ya Allah, domin kai mai rahama ne, mai rangwame, mai afuwa. Ku yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka yi tsira a bisa manzanka Muhammad sallallahu alaihi wa sallama tare da alayensa da sahabbansa da matansa da duk waɗanda suka bi shi ta hanyar kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai. Allah ka gafarta wa muminai maza ka kuma gafarta wa muminai mata. Allah ka gafarta wa musulmai maza da kuma musulmai mata, rayayyu daga cikinsu da matattu. Allah ka buwayar da wannan musulunci, ka kaskantar da shirka da masu yinta. Ya Allah ka kasance gare mu mai ƙarfafa mu. Allah ka zamanto mai ƙarfafawa a gare mu ya Allah. Ya Allah kada ka ba mu wani fajiri dama a kanmu. Ya Allah kada ka ba mu wani fasiki ko fajiri dama a kanmu. Ya Allah ka gamsar da mu a wannan duniya da abin da ka ba mu ɗan kaɗan na rayuwa. Ya Allah ka sauƙaƙa a kanmu dukkan wani tsanani. Ubangiji ka sauƙaƙa dukkan wani tsanani a kanmu ya Allah. Ya Allah ka sanya a gare mu mafita daga dukkan wani kunci. Ya Allah ka sanya mafita a gare mu daga dukkan wani takaici da baƙin ciki. Allah ka haɗa kalmar musulmai a guri ɗaya. Allah ka haɗa tsakanin zukatansu ya Allah. Ka yi muwafaƙa ma waɗanda suke jagoranci ga abin da kai kake so ka yarda da shi. Ka yi riƙo da ƙwaƙwalensu zuwa ga bin Allah da jin tsoronka ya Allah. Ka sanya garuruwan mu su zamanto amintattu masu wadata da sauran dukkan garuruwan musulmai. Allah ka so imani a cikin zukatanmu ya Allah. Ya Allah ka ƙi kafirci a cikin zukatanmu ya Allah da aikin saɓo. Allah ka sanya mu cikin shiryayyu. Allah ka haɗa zukatanmu ya Allah. Ka sanya mu cikin masu rabauta. Ya Allah ka saukar da aminci a bisa jihar mu ta Gombe a keɓance da kuma Najeriya gaba ɗaya. Allah muna roƙonka ka azurta mu da shahada a wajen mutuwa. Allah ka azurta mu da mutuwar shahada. Allah ka azurta mu da kyakkyawar cikawa ya Ubangijin talikai. Allah ka biya buƙatun dukkan waɗanda suka roƙe mu addu'a ya mai amsa addu'a. Ubangiji muna roƙonka ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Wa qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.